Assalamu alaikum ‘yan uwa, saboda yanayin bala'i da ƙunci da tashin hankali da matsin rayuwa da tsadar rayuwa da ƙasar mu take ciki, hakan yasa na shiga labirari na dogon nazari, na samo mana manya-manyan sunayen Shehu Ibrahim masu tsarki waɗanda za mu riƙa karanta saboda ƙasar mu ta samu daidaito. Da masallatan ɗariƙa da na Izala da na Shi'a da na Ƙadiriya duka yana da kyau a riƙa karanta wa'innan sunaye bayan sallah asuba da bayan sallar isha'i. Sannan su kuma coci yana da kyau su riƙa karantawa duk ranar Lahadi. Sannan makarantun firamare da sakandare da higher institution da jami'o'i da makarantu na private, to ya kamata duka a sa doka a riƙa karanta wa'innan sunaye kamar yadda ake karanta national anthem. Sannan yana da kyau wa'innan sunaye kowanne uba ya koya wa yaransa su haddace su iya, a riƙa biya wa'innan sunaye domin Allah ya kawo sauƙi a ƙasar mu Najeriya. Ga sunayen kamar haka: Ya Ibrahimu, ya Shehu Barhamu, ya Shehu Gamgamu, ya Shehu Damdamu, ya Shehu Gargamu, ya Shehu Ramgamu, ya Shehu Bumbamu, ya Shehu Jamjamu, ya Shehu Yamyamu, ya Shehu Hamdamu, ya Shehu Samsamu, ya Shehu Warwamu, ya Shehu Lamlamu, ya Shehu Murmamu, ya Shehu Zumzamu, ya Shehu Tumtamu, ya Kamkaram Kamu. Wayannan sunaye su ne sunayen da za a riƙa biyawa. Na ƙarshen shine ya Kamkaram Kamu. Girgi. To yan uwa, wayannan sunayen.